Wannan wuri face ya yafe masa. Duk wani wanda ke wata buƙata maslaha gare shi, yardan Allah da maslaha gare shi, Allah ya biya masa. Yanzu kuna muke ganin ku a nan cikin wannan babban zaure, mun ku sani waɗanda suke waje sun fi ku yawa, wanda suke waje sun fi yawa. Mun so a ce mutanen wajen sun natsu, sun zauna kawai, har in suka fito ko da ɗaga masu hannu a yi magana ko ba a yi magana da su, a ɗaga masu hannu. Amma an ce mana suna ji, saboda haka za mu yi fata na waje a natsu. Duk da muka zo muna tsammanin haka nan ne, amma sai suka shiga bin motar mu a guje. Da mutum zai tsaya inda yake, ba ya bi mota ɗin ba, ainihin da ainihin ma sai a fito daga motar a ko da ɗaga masa. Amma idan ya zama ya yi zumuɗi ya ɗebe shi ya bi mota ɗin, kun san kuke za ku ga wani ziyara da aka yi da muka je masa, wani mutum da rawani ya yamutsa komi, wallahi ya ba mu haushi. Mutane sun taru wajen tariya, sai kawai ya zo ya daki mota ta gaban mota, wai ta tsaya mana. Sai kuma sai ya ɗare kan mota, sai ya tunkuɗo hannunsa wai zai tafi malam. To daga nan sai su kuma wanda suke kula da tsaro sai suka ɗauka ko wannan yana nufin wani abu ne, sai suka ce kawai mu tafi kawai. Sai muka tafi muka mutane hawa suka ji kuka, sun zo tariya ba su ga wanda za su tafi ba. Sai daga baya aka ce mana wannan mutumin haka yake, zumuɗi ne da shi, wai na son shak ne sosai. Ƙauna ta kai shi haka ba don Allah, kai kuma ƙauna sai kuma ka yi wauta da rawanin ka tinjime mai ka zo ka yi wannan aiki. To ainihin mutum ɗaya na iya dagula, muna fata ba za a sami dagula lamari ba, za a nutsu. Idan mutane suka zauna inda suke ba su bi motar ba, za mu iya sauke gilas. Za mu iya sauke gilas, kaga kenan mutane za su ga muna wucewa ko ɗaga hannu ai akalla ya zo dai. Yauwa, muna fata, ina wannan ina magana da na waje ne, ko na ciki kam shi kenan, kuma na ciki kar a yi tururuwa wajen fita, a zama cikin natsuwa ne, za a riƙa fita a hankali a hankali. Saura kuma za mu kawo uzurin mu ga wanda muka so mu ɗan gana da su a keɓe kafin mu zauna hakan nan bai yiwu ba, saboda yawan yadda lokaci ya ƙure. Kuma ba komi da komi ne ainihin zan iya muku bayanin shi ba a zuwan mu ɗin nan. Kun ga wasu a hotuna, kun ji wasu a labaru, wani kuma ba ku ji ba. Amma sun ta ba mu gayya iri-iri, daga cikin gayyan har da taron Nisfu Sha'ban. Suka ce lallai suna buƙatar a kasance a Nisfu Sha'ban. Don ana taron kimanin miliyan 4 a musu rumfuna a wani muhallin da ake ce ma Jakara. Kuma lallai sukan buƙaci a sami manyan baƙi. Wannan karon suka ce domin yin na ce to gaskiya ni ma yanzu Nisfu Sha'ban ɗin ya yi. Don mu ma mun Nisfu Sha'ban ne mun ci. Saboda haka ne ba so ma ko Rajab ya kama ni a shekara. Amma kuma ni hakan ne yau. Saboda haka ne na baro wannan banda masu kira su ma daga waɗansu garuruwa duk muka ce musu su yi haƙuri. Saboda haka mu wa'annan dole haƙuri za mu ta ba mutane saboda sun zo kila muradi bai biya ba, amma alhamdulillah Allah ba da ladan zuwa ɗin, kuma Allah ta'ala ya sa a koma gidaje lafiya, kuma Allah haɗa fuskokinmu kamar yadda ta haɗa fuskokinmu a nan, ya tara fuskokinmu a gidan rahama tare da manzon rahama sallallahu alaihi wa. Ba zan yanke magana ba face na gaya muku ainihin babban magana dangane da irin sadaukarwa da 'yan uwanmu ke yi a Palestine, musamman a Gaza. Wanda yanzu wa'annan mutane mun